Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 73 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 20 ga watan Safar, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 8 miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu muna cikin ilaju mishkilatil inhirafatil jinsiyya, magani na matsaloli na da abin da yake kauce hanya ta ɓangaren abin da yake jinsi, ɓangarori ɓangarori. Mun ɗauki ɓangare na farko a wannan ɓangare shine azina. Mun yi magana a kanta satin da ya riga ya gabata a taƙaice, daga cikin narko na ayoyi da hadisai da suka nuna illa zina da kuma sharrinta a musulunci, da kuma dukkanin mumini baya yin ta, alama ce ta rashin imani da cikar addini ga wanda yake yin ta. Sannan mai yin ta yana cikin asara duniya da lahira, matuƙar dai bai tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba, domin ba zunubin da yake girma ga Allah subhanahu wata'ala, musamman ga wanda ya tuba. Idan yau ka ce na daina zunubi kaza, na tuba Allah na daina, Allah zai yafe ma. Afallahu amma salaf wa man ada fa yantakimullahu min. Abin da ya riga ya wuce, in kai ka tuba Allah zai ma afuwa, in ka sake kuma Allah zai fushi da kai.
Ɓangare na biyu daga cikin al'inhirafatul jinsiyya shine akwai hadisi guda ɗaya a wannan ɓangare na ɓangaren zinan kenan. Waruya anna fatan shaban atan nabiya sallallahu alaihi wasallam. An rawaito cewa wani matashi ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kai yurakkisa lahu fi zina, dan ya masa sauƙi ya ba shi dama ya yi zina. Dalilin zuwansa kenan wannan matashi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya Rasulallah, sai ce ya ma'aikin Allah, izalli fi zina, kai mun izini in yi zina. Fa aqbala alaihi alqawmu fazajaru, sai mutane suka fuskance shi suka yi kansa, suka yi masa tsawa, kowa ya yi ca a kansa. A lokacin da aka ga ya zo wajen manzon Allah sallallahu yana cewa a ba shi izini da ya yi zina, a ba shi dama da ya yi zina, babu, ba shi da caji ko kwata-kwata babu, sai wancan. Saboda haka fa aqbala alaihi alqawmu fazajaru, sai mutane suka fuskance shi suka yi masa tsawa. Wai ba caji? Ka sa wancan, na ce wannan ba caji ko ɗaya a cikinsa, sai dai wancan. Wa qalu ma ma, suka ce ka saurara. A lishababi wa qalu ma, faqala lishababi udunun fadana minhu qariban qala ijlis fajalasa faqala atuhibbu li ummika qala la la wallah ja'alani Allahu fidaka thumma qala lahu atuhibbu li ukhtika li amatika li khalatika washabu yaqulu la wallah ja'alani Allahu fidaka wan nabiyyu yaqulu lahu wa kadhalika an-nasu la yuhibbuna li akhawatihim li ammatihim li khalatihim. Saboda haka a cikin wannan hadisi yana nuna maka cewa an rawaito wannan hadisi, wannan matashi ya zo yana neman manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba shi izini da yin wannan zinar. Ka fara juna ha, sai ma kana da problem. Saboda haka sai fa aqbala alaihi alqawmu fazajaru, sai mutane suka fuskanto shi suka yi masa tsawa. Wa qalu ma, sai ya ce suka ce ka saurara saurara ma ma. Fa qala lishababi, sai manzo Allah ya ce wa wannan matashin udunun gabatu fadana minhu qariban, sai ya kusanto wajen manzo sallallahu alaihi wasallam kusa kusa kenan. Qala sai ya ce ijlis, ka zauna. Fajalasa, sai ya zauna. Faqala atuhibbu li ummika, manzo Allah ya ce kana so a yi da mahaifiyarka? Qala la wallah, ya ce a'a wallahi baya so a yi da mahaifiyarsa. Ja'alani Allahu fidaka, ka sanya na ɗaya, Allah ya sanya ni fansa a gare ka ya ma'aikin Allah. Sun maƙala lahu atuhibbu li ukhtika, shin kana so a yi da ƴar uwarka? Atuhibbu li amatika, atuhibbu li khalatika, duk ya gaya masa kana so a yi da kanwan mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka ko kanwan babanka ko yan babanka. Wa shabu ya qulu la wallah, matashi na ce a'a wallahi, ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansa a gare ka ya ma'aikin Allah. Wa nabiyyu yaqulu lahu, annabi sai ya ce da shi wa kazalika nasu la yuhibbuna li akhawatihim li ammatihim li khalatihim.
Sai manzo Allah ya ce to ai kamar haka ne mutane su ma ba sa so a yi da ƴan uwansu kamar mahaifiyarsu ko ƙanwar mahaifiyarsu ko yayan mahaifiyarsu ko ƙanwar babansu ko yayan babansu. Kamar yadda ba ka so, to su ma haka mutane ba sa so. A cikin wannan hadisi kaga an nuna cewa shi wannan matashi ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam yana neman a bashi dama ya yi zina. To sai aka yi masa salo ta hanyar hikima, aka ce kana so a da mahaifiyarka ko ƙanwarka ko waye naka ƴar uwarka? Ya ce duk baya so. To sai ya ce idan kai da mahaifiyar wani, shi ma mahaifiya ce a gare shi. Idan kai da wata, ƙanwar wani ce, ƙanwar mahaifiyarsa ce, yayin mahaifiyarsa ce, ƙanwar babansa ce, yayin babansa ce. To kamar yadda ba sa so a keta musu alfarma da mutunci, to kai ma bai kamata ka yi wannan ba, kamar yadda ba ka so a yi da ƴar uwarka. Thumma wada annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadahu alai. To sai manzo Allah ya dora hannunsa a kansa, sai ya ce Allahumma ghafir zamba wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu ko wa hassan farjahu. Manzo Allah sai yake cewa Allah ka gafarta masa zunubansa, Allah ka tsarkake zuciyarsa, Allah ka katange farjinsa, ma'ana al'aurarsa ke. Falam yakunil fata ba'da zalika yaltafitu ila shay. To tun daga wannan lokacin matashin bai sake juyawa ya waigo zuwa ga aikata wani abu ba, saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tsarkake zuciyar, zuciyar ta samu tsarki saboda addu'ar annabi. Daga ranar shikenan bai sake tunanin komai ba akan aikata wannan zinar. Saboda haka wanda shi ma yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai a cikin musulunci. Kuma hanyar ilaji ɗinta shine duk wata hanya da take kawo wannan ɗin a yi ƙoƙari a magance. Mata shigar banza da suke su daina, su yi shigar musulunci. Allah yake cewa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidajen, kada ku fita zuwa ga waje ku yi ta yawo mara amfani, sannan ku yi tabarruji shigar banza irin ta mutanen jahiliya lokacin da ba musulunci. Mace abin da yake a gare ta mafi alkhairi ta zauna a gida in ba uzuri ba. Yawan yawace yawacen illa ne. Idan ta kama za a je unguwa ko wajen aiki ko wani abu da za a je a shiga ta musulunci, sai a zauna lafiya. Allah ya ce fala takhda'ana bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kada ku rairaya muryar ku da zancen ku ga wani ajnabi, sai me fayatma allazi fi qalbihi marad, wanda a zuciyarsa akwai rashin lafiya ta sha'awa, sai ya samu nutsuwa, sai ya kusance ta, sai ya zo yana neman ya tattauna da ita. To sai aka ce maganan ma da za su yi, su san maganar da za su yi da wani ajnabi na waje. Gashi sun rufe jikinsu, sun yi shiga ta mutunci, su je abin da ya kai su dawo. Matakin farko kenan, a kiyaye yawace-yawacen mata idan ba da uzuri ba, da kuma shiga ta musulunci ta mutunci in za a fita. Shi ma wannan yana kare, yana tsare, yana kawo ilaci, magani kenan na wannan yawan zina ɗin. Sannan abu na biyu, a kame daga cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Duk wajen da za a zamto zai zamto ana cakuɗa tsakanin maza da mata, a nesanta wannan. Inhirafatul jinsiya musulunci bai yarda da shi ba. Cakuɗa tsakanin maza da mata, a ware wajen mata daban, wajen maza daban. To na shi ma zai toshe wannan ɓarnar. Na uku, yawan keɓancewa tsakanin namiji da mace wajen da ba kowa, mun yi bayani wancan satin, shi ma a toshe wannan kafar. Sai yawan me a tawasulul ijtima'iyya, social media tsakanin maza da mata, shi ma a daƙile wannan yawan alaƙa ɗin. Matuƙar dai ba wanda suke ‘yan uwa ba za a gaisa a zumunci haka kawai, haka sudan yarinya ba inda ba za ta shiga ba social media, za ta yi alaƙa da duk wanda ta so daga cikin mazaje. Wannan illa ce, wannan ba wayewa ba ce, matsala ce babba da take kawo matsala a cikin al'umma. Sai ga an samu kaucewa, an samu abin da yake rashin sa'a dalilin wannan, kuma sai ga an samu saɓawa Allah.
Dalilin social media. Dole a san da irin wa suke mu'amala, a daƙile wannan amfani da social media ɗin don ka a faɗa cikin wannan illa da kuma shari ɗin. Sannan abu na gaba shine mutane su san cewa musulunci addini ne wanda yake da tsari da kuma me yana da iyakoki. Musulunci ya baka iyaka ɓangaren mai abin da ya shafi mata da maza ɗin. Mai Akhdari yake cewa baya halatta, wala yahillahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'zihi. Ya kawo tun daga wannan ya kalli mutum musulmi da zai cutar da shi, sai aka ce ya sannan ya zo ya magana da wacce take mace ajnabiya wa talazzuz bi kalamiha, wannan haramun ne. To wannan shine a taƙaice, mun yi bayani mai tsawo akan wannan. Za mu shiga ɓangare na biyu. Wa amma shuzuzul jinsi fa innahu ashaddu tahriman min az-zina fil islam. Yace akwai ashuzuzul jinsi, wannan yafi zina tsanani, yafi zina sharri da haramci fiye da zina a musulunci. Shine ɓangaren farko na farko zan fara akan magana as-sihaq ko kuma al-musahaqa. As-sihaq, musahaqa shine lesbian kenan. A malamai sun yi magana akan hukuncin wannan. Ba kokanto as-sihaq, alaƙa tsakanin mace da mace, wannan haramun ne da ittifaƙin malaman duniya baki ɗaya. Ya wajaba a tuba daga masu yi su tuba su daina. Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, ya lissafa wannan daga cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Domin shi sihaq ɗin haramun ne ba kokwanto. Kai, ku saurara, haramun ne babu kokwanto. Dukkan malamai sun tabbatar da cewa haramun ne. Dukkanin jagororin musulmai da kuma malamai sun rinjayar da cewa wannan asihak ɗin haramun ne, sannan saɓon Allah ne. Amma ba a rattaba, ba wai kamar zina yake hukuncinsa kamar zina ba. Duk da malamai guda biyu sun ba da magana guda biyu. Akwai malaman da suke ganin cewa hukuncinsa hukuncin zina ne, yanda za a yi wa mai zina haka za a yi, yanda mai zina da namiji da mace, to haka tsakanin mace da mace su ma za a yi musu wannan hukuncin. Idan wanda ba su da aure ne, za a yi musu bulala 100-100 da kuma tsarewar shekara guda. Wanda ba su da aure za a yi musu rajumu. Ala ayi hal, mafi ingancin maganan malamai shine ba shi da wani hukunci a wanda aka keɓance na musamman, sai dai shi alkali ko kuma gwamnatin da take ta wannan ƙasar sai ta ware wani hukunci wanda ya kamata a yi wa irin wannan, musamman na tahaziri. Kai Ali, zo nan. Wancan yaron mai yalwa bakar riga da abin, ka gane shi? Da masa bulala yalwa da baka sosai. To saboda haka a ƙasa za ta duba sai ta gani me ya kamata a yi wa masu irin wannan hukuncin, wane irin hukunci ya kamata a yi musu wanda zai zamto yana tsorata irin masu yin wannan, yana firgita masu irin wannan ɗin. Saboda haka wannan shine as-sihaq. Wa amma shuzuzul jinsi fa innahu ashaddu tahriman min az-zina. Ya fi zina tsanani shi wannan, da illa da yawan yaɗuwa da kuma sharri a cikin al'umma, domin ana iya samun wannan baraka ɗin da kuma sharrin wani al'amari na ɓangaren a jinsiya kenan, tsakanin mace da mace kenan. Wanda haramun ne da ittifaƙin malamai, bai halatta ba, shine as-sihaq. Saboda haka sai a kiyaye. Sannan kuma duk wata hanya da za ta kai ga ana samun wannan alaƙa ɗin, sai ya zamto an daƙile ta, an kau da ita, hanyar da za ta kawo irin wannan baraka ɗin. To sai ce ɓangare na biyu, Ɓangaren ashizuzul jinsi shine alwaqt. La'ana Allahu man amala ko man amila amala qaumi Lut. La'ana Allahu man amila amala qaumi Lut a cikin hadisi. Allah ya la'anci wanda ya aikata aiki irin na mutanen Annabi Lut har sau uku a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Allah ya la'anci wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut, shine al-liwat. Kaga ɓangaren shi wancan as-sihaq, wannan kuma al-liwat. Saboda haka dukkan waɗannan al'amura guda biyu haramun ne, bai halatta ba, kamar yadda za mu ji nassi da kuma ayoyi da hadisai da suka nuna narko da illa akan masu aikata irin wannan aiki. Saboda haka alhikimatu min at-tahrim, na farko shi al-liwat a cikin musulunci ana la'akari da cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai da kuma abin da aka haramta, shine aikata aiki irin na mutanen Annabi Lutu, kamar yadda aka sani a cikin ayoyi da hadisai sun yi wannan magana ɗin. Kuma a shari'a ta musulunci ana la'akari da shi wannan aiki ya saɓa wa fitira wacce take ingantacciya, ya saɓa wa hukunce-hukuncen Allah, abinda aka umarci mutane su aikata kenan. A alliwat a cikin musulunci yana nuna cewa alaƙa ta jinsi guda biyu na maza tsakanin namiji da namiji, wannan shine fahisha munkara, kuma ana kiransa alfasha, abin da yake abin ƙi, ba abu ne mai kyau ba, kuma haramun ne a cikin musulunci. A cikin Alkur'ani, kamar yadda na faɗa, an ba da ƙissa ta mutanen Annabi Lutu da yadda Allah ya azabtar da su, sannan ya musu uquba akan irin abubuwan da suke aikatawa na wannan illa ko na wannan abu wanda yake mara kyau. Malamai sun tattauna akan wace irin uquba ya kamata a yi wa mai luwat a cikin shari'ar musulunci. Mazhabobi da ijtihadi na malamai sun ce kaza da kaza da kaza da kaza, amma a ƙarshe dai wannan haramun ne, wajibi ne, kamar yadda za mu ji maganganun malamai a wannan ɓangare ɗin. Wasu sun ce a aikata mai yi da wanda ake yi wa a yi musu kaza. To za mu ji maganar malamai a wannan ɓangare. Duk da cewa dukkanin malaman sun tafi akan cewa shi luwaɗ ɗin haramun ne, yana daga cikin manya-manyan alkaba'ir, manyan zunubai a musulunci. Hikimar da ta sa aka haramta shi ne saboda wasu abubuwa kamar haka. Na farko, ya saɓa wa ɗabi'a ingantacciya ta musulunci wacce Allah ya ɗabi'anta da mutane a kanta. Ɗabi'ar ɗan adam ba ɗabi'anta da cewa za a samu alaƙa tsakanin namiji da namiji ba, mace da mace ba. In dai hankali, ma'ana ɗabi'a wacce take ta hankali ce da kuma nutsuwa, ba za a samu wannan ba. Sannan na biyu, saboda saɓawa hukunce-hukuncen aure da kuma alaƙa ta jinsi. Sannan shi wannan luwat yana kawo dalilin lalacewar society da kuma yaɗar, ma'ana yaɗuwa alfasha a cikin al'umma. Sannan daga cikin illar luwat, yana kawo a wulaƙantar da haƙoƙin mace, musamman ga masu aikata shi. Saboda haka an yi magana da yawa a kan shi, musamman cikin littafin Alkaba'ir ya kawo abubuwa, Imamu Zahabi ya kawo illoli da kuma narko na wannan alluwat.
Allah ya ba da labari cewa falan ma ja amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimina biba'id. Wannan ana magana akan masu aikata wannan luwatsi din da Allah ya tashi kifar da su mutanen Annabi Lut, sai aka ɗauki ƙasar tasu ƙasanta aka juyar da shi ya koma sama, sama ya koma ƙasa. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Sannan aka dinga yi musu ruwan dutse baya da an kifar da ƙasar tasu gaba ɗaya, ƙasa ya koma sama, sama ya koma ƙasa, sai aka dinga yi musu ruwan duwatsu, ruwan duwatsu, ruwan duwatsu. To me yi wanda ya mutu yana yi a cikin wannan al'umma, za a sa shi a cikin waɗancan al'umma, za a saka shi a cikinsu a ci gaba da masa azaba. Saboda haka Annabi yake cewa sallallahu alaihi a cikin wani hadisi, mafi abin da nake ji muku tsoronsa shine aiki irin na mutanen Annabi Lut. Har ya faɗa su uku, abin da nake ji muku tsoro shine aikin irin wannan mutanen Annabi Lut, Luwat kenan. Sai ya ce wanda kuka same shi yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, ku kashe shi, mai aikatawa da wanda ake aikata, hukuncin su kisa. Ibn Abbas ya ce shi kuma hukuncin da ya kamata a yi wa mai luwat, hukuncinsa shine sai a je a garin ko a ƙasar a ga wanne waje ne ya fi nisa daga cikin gini, ginin da ya fi kowanne tsawo, sai a je a hau da wannan mai luwaɗin kai, sai a jefo shi, a biyo shi da duwatsu, ana jifansa, ana jifansa, ana jifansa. Haka za a yi kamar yadda aka yi mutanen Annabi Lutu. Sai a kwatanta tun da su mala'ika ne ya zo ya ma'ana ya tumɓuko wannan ƙasar tasu daga ƙasa, ya tumɓuko ta, aka juya ta, aka dinga musu ruwan duwatsu, ruwan duwatsu. Saboda haka sai Ibn Abbas yake cewa sai a samu a garin wanda gini ne yafi kowanne tsawo, sai a je da mai a jefo shi daga kai da ransa, a biyo shi da duwatsu, a ta jifansa har ya mutu. Sannan Allah ya ce ata'tuna zukurana min al'alamina wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Shin yanzu za ku dinga zuwa wa mazaje maza daga cikin abin da yake talikai mutane, kuna barin abin da Allah ya halatta muku ko ya halitta a gare ku daga cikin mata? Lallai ku mutane ne wanda suke 'yan ta'adda, masu ƙetare iyaka. To saboda haka daga cikin abin da za a sake fahimta shine illar wannan saɓo shine Abu Huraira ya rawaito hadisi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda huɗu suna waye gari da asuba da safi cikin fushin Allah, idan sun kai yamma nan ma suna cikin fushin Allah. Aka ce su waye waɗannan? Aka ce su ne almutashabbihuna min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihatu min an-nisa'i bir rijal, masu kamanceceniya daga cikin maza da mata, ma'ana namijin da yake kama da mata da mata, macen da take kama da maza, to suna cikin fushin Allah in suka wayi gari har yammaci Allah ya fushi da su. Wanda yake ƙoƙarin mai da halittarsa ta mata, shine wanda ake ce musu almutakannisin kenan ko yan daudu kenan, wanda Allah ya yi ka a namiji amma kana ƙoƙarin ka mai da kanka sifan mace, ka dinga sa dan kwali da zani da waye da sauransu, kana shafa hoda, kana saboda shirme da hauka. To wannan yana cikin la'anta Allah. Me yin wannan gaba ɗaya rayuwarsa a cikin la'anta yake, tun daga safiyarsa har yammansa. Da macen da take ƙoƙarin ita ma sa kayan maza da shigan maza, tana cikin la'anta Allah da safi har zuwa yamma. In an waye gari nan ma cikin la'anta ne, in an waye gari cikin la'anta ne, haka za a yi ta yi. Saboda haka a kiyaye masu yin wannan, su ji tsoron Allah su daina, masu karya muryarsu da tafiyarsu da shigarsu da halayensu da ɗabi'unsu irin na mata, Annabi ya la'ance su, Allah ya la'ance su. Irin waɗannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Akwai wanda haka muryarsu take da kuma yanayin jikinsu, to kaga wannan bayan da za ka yi da su. Amma wanda da gangan yana sane ya canza halittarsa ya koma ta mata, to wannan su ne mutane na farko, suna cikin la'anta Allah da safe har zuwa yamma. Mutane na biyu su ne wanda yake zuwa wa dabba Ko wanda yake kusantar dabba, wal iyaz billah, saboda lalacewa da ƙazanta, ko ana samu a cikin al'umma har musulmi sai ya je zai kewa dabba, shi ma la'ananne ne wannan, yana cikin la'anta Allah da safi har yamma, in banda lalacewa da rashin imani. Ko har suka ce a malamai, musamman malaman Shafi'iyya, suka ce wanda yake wannan aikin luwaɗi, wannan hukuncinsa ya yi luwaɗi, ko da da dabba ne, ko da da kifi ne, kamar yadda suka ce akwai kifin da yake babba mai irin wannan, shi ma saboda lalacewa suna iya amfani da shi. To shine wanda yake zai kewa dabba, shi ma yana cikin wannan la'antar. Na uku shine wanda, ko na huɗu, wanda yake zuwa wa namiji ta hanyar luwaɗi kenan ta baya, to shi ma yana cikin la'anta Allah da fushin Allah in ya waye gari har zuwa yammaci. A wata ruwaya ko wani hadisin aka ce wanda ya je yake aikata luwaɗi da namiji, to al'arshin Allah za ta dinga girgiza, tana jin tsoro saboda Allah ya yi fushi dalilin wannan, har ta kusa ta faɗo al'arshin, ma'ana al'arshin Allah, duniya ta tashi ta rushe dalilin wannan. Sai mala'iku su riƙe ta, su rirriƙe ta, sai me su karanta kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad zuwa ƙarshe. To sai al'arshin ta tsaya saboda munin fa abun fa, saboda ƙazantar abun. Lokacin da ake yi al'arshi girgiza take, girgiza take, tana so ta faɗo ta danna mutane gaba ɗaya. Mala'iku su ta azkar, su ta mai tasbihi, sai su riƙe ta. Saboda haka ya zo a cikin wani hadisin an ce mutane guda bakwai za a la'ance su, ma'ana Allah ya la'ance su, ba zai duba zuwa gare su a ranar kyama ba, musamman duba na rahama. Za a ce da su ku shiga wuta tare da masu shiga, mai aikata luwaɗi da wanda ake aikatawa da shi, da wanda yake zace, ma'ana yake kusantar dabba, da wanda yake auren mahaifiya da yarta, da wanda yake istimna'i, ko shine suka ci naki yadihi illa an ya tuba, wanda yake amfani da hannunsa kenan, shi ma sai ya tuba, duk yana cikin waɗannan, sai dai idan ya tuba ya daina, naki hiliyat kenan. Saboda haka daga ciki akwai wanda yake mai luwat tsakanin namiji da namiji, wannan haramun ne, ƙazanta ne, bai halatta ba a musulunci, yana cikin fushin Allah da la'anta Allah masu yi. In mutum ya tuba au bai tuba ba, kabarinsa ma in ya shiga cikin kabari, ba lokaci da mun karanta, za mu zo za mu karanta a cikin alkaba'ir babin gaba ɗaya, zai sha wahala, fuskarsa za ta koma fuskar jaki, kunnuwansa da waye, kamar yadda aka faɗa, a mai da shi siffar jaki ya dinga shan wahala a cikin kabarinsa saboda mai ƙazantar abin da yake yi. Sannan na biyu wanda yake zakewa dabba, shi ma kai ga ai dabba ce ba ta da hankali, bare je ya dinga abin nan ita, to shi ma la'ananne ne wannan, bai halatta ba. Da kuma wanda yake amfani da hannunsa istimna'i kamar yadda ake har ya fitar da wannan janaba din, to shi ma wannan yana cikin wannan mutane guda bakwai ɗin. Mutum ya yi ƙoƙari ya tuba, ya daina, hanyar tuba a buɗe take. Idan ka daina Allah zai yafi ma, in ka daina ka tuba Allah zai yafi ma. Kuma ba abin da ya gagara Allah, ba abin da ya yi wa yake mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. In dai ka tuba Allah zai yafi ma. An rawaito wani hadisi musamman da a cikin alkabair, aka ce za a tashi wasu mutane a ranar kiyama a hannayensu, za a tashe su da hannayensu, sannan kuma suna da ciki na zina. Sun kasance suna rayuwa a duniya bi mazakirihim wal yaz billah, wanda suke ake magana akan musamman wanda suke amfani da hannunsu kenan, za a tashe su tulu-tulu da ciki a ranar kiyama, sun ɗau ciki. Saboda haka daga ciki akwai wanda suke amalu qaum lutin, wanda suke aiki irin na mutanen annabi Lutu. La yanzuru Allahu ila rajulin ata zakaran aw imra'atan fi duburiha. Wani hadisi aka ce Allah ba zai duba ga mutumin da ya je wa namiji ta duburarsa ba.
Ko ya je wa mace ta dubura ta, ko da matarsa ce, wannan Allah ba zai duba zuwa gare shi ba duba rahama. Wata ruwaya aka ce mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, la'ananne ne wanda ya je wa matarsa ta duburarta. Kaga matarsa ma kenan, ina ga kuma wanda yake ba matarsa. Saboda haka wannan shine yana daga cikin shizuzil jinsi kenan. Ashadda tahriman min az-zina fil islam, wannan an fi tsananta haramci akan sa fiye da zina. Shizuzil jinsiya luwat kenan, da kuma asihak da muka magana ɓangaren maza da maza, mata da mata, an tsananta haramci akan wannan fiye da wancan, saboda illa da kuma sharri na masu yin wannan al'amari. Sannan to an gaya maka haramci a takaici da kuma narko ga wanda yake so ya tuba, zai iya tuba ya daina, ya ji tsoron Allah. Duniya guda nawa take, duk saɓon da kake, idan ka ce Allah na tuba yau, Allah na daina, Allah zai yafe mu duk girman laifin, duk girman laifin. Wallazani ya'tiyani haminkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha ko fa'aridu anhuma. Saboda haka ɓangaren zina kenan, idan suka tuba suka daina, Allah zai yafe musu. Kofa a buɗe take, baka tunani kana wannan abun ka mutu a zahiri ranka nawa akai. Wasu na aikata wannan illa din da kuma sharrin, aka zare ransu, me zaka ce wa Allah? Yub'asu kullu rajulin alama mata alai, ana tashin mutum akan duk abin da yake aikata. To kana tunanin idan ka mutu a wannan a tashe kana yin wannan? To ka zamto ka shirya mutuwa fa ko yaushe, ka shirya mutuwa za ta iya zuwan ma ko yaushe kana aikata wannan abun, mutuwa ta zo, me zaka ce wa Allah? Wani irin tunani kake, ko kuma wani irin haɗuwa za ka yi da Allah a irin wannan yanayi? Saboda haka a tuba, tuba na gaskiya daga kowane zunubi, hatta zinar da luwatin da ishaq din da ake magana, lesbian da ake, duk a tuba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi barna a karan kansu, suka yi saɓo, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, domin shi mai gafara ne mai jin ƙai. Duk yanda za a ruɗe ka, wasu illa ce, wasu musiba ce masu yin wannan, wasu kuma a ce a'a, saboda neman duniya suke, wanda yake wannan aiki zai samu kuɗi, wanda yake wannan zai samu mulki, wanda yake wannan zai samu kaza, da haka yake yi. To a tuba. Saboda haka abu na farko shine muka ce taubatan nasuha, ko tuba na gaskiya ga wanda yake yin wannan, da kuma daina saɓon kwata-kwata, da kuma niyyar ba zai sake komawa ba zuwa ga wannan saɓon har abada. Idan mutum ya aikata irin wannan saɓo a musulunci, kamar zina ko liwat ko lesbian da aka magana, na farko yadda za a tsarkake shi a wanke shi shine a masa haddi, a tsaye masa da haddi na shari'a inda ake shari'a musulunci kenan, ta hanyar kashe shi. Domin an ce man wajadtumuhu ya'malu amala qauma lutin faqatulul fa'ila wal maf'ul bi. Haka manzo Allah ce, wanda kuka same shi yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, to ku kashe shi, da wanda yake yi din da wanda ake yi shi. Sai shari'a ta musulunci ta zarta musu da hukunci. Na farko kenan, an samu dama an kama su, to hukuncin su kenan. Idan ba a samu dama ba an kama su kuma ba a gansu ba, suka yi ƙoƙari suka tuba, shikenan. Idan mutum ya tuba, tuba na gaskiya tun kafin a yi masa wannan haddi din, ba a samu dama an kama shi an masa haddi ba, to Allah zai karɓi tubansa, zai iya yafe masa dalilin wannan zunubin. Kaga ashe wanda yake ba a sani ba ya yi ƙoƙari ya tuba ya daina tun ka a kama shi a duniyance a yi masa haddi, duk da yanzu ba hukuncin ake ba, to ya tuba a karan kansa, ya gyara wa kansa kafin ma mutane su kama shi a masa haddi a duniya. Wanda ba a yi masa haddi a duniya ba, in ya tuba Allah zai iya yafe masa in ya yi taubatan da su hafa, tuba na gaskiya da gasken ya daina kuma bai sake kuma ba tsawon rayuwarsa, to Allah zai yafe masa.
Abu na uku shine yayi nadama, ko yayi nadama akan zunubin da ya aikata. Ya dinga ji a zuciyarsa yana baƙin ciki da damuwa akan abin da ya wuce na wannan saɓon, yana jin abin bai dace ba, abin bai kamata, nadama kenan, abin bai ba. Sannan abu na gaba shine al-iqla' anil ma'asiya, shine daina yin saɓon kwata-kwata, barinsa da nisantar yin wannan saɓon da inda ake yin sa da rashin koma wannan saɓon. Sannan abu na gaba shine azama akan ba zai sake koma wannan saɓon ba insha Allah tsawon rayuwarsa. Zai kame zuciyarsa, zai tsare zuciyarsa daga komawa zuwa ga irin wannan saɓon. Abu na gaba shine ya koma zuwa ga Allah ta hanyar mai istighfari da neman kusancin Allah ta hanyar biyayya da nisantar duk wani sabo wanda zai taimaka mutum ta hanyar ko ma'ana koyaushe komawa ga Allah. Sallolin farillai a dinga kiyaye su, azumi na farilla da nafila, yawan sadaka, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan hailala, yawan ziyara, zumunci, karatun Qur'ani ko da kuma zuwa makaranta inda ake karanta Qur'ani da hadisi da sunna da fiqh ko ina, yana gyara zukatan mutane, musamman mai sako da ya tuba. In yana lazumta irin waɗannan abubuwan, komawa ga Allah, komai nasa ya koma ga Allah, to zaka same shi yayi taubatan nasuha, tuba na gaskiya. Sannan kuma da fuskantar nisantar inda ake saɓon. Idan wasu abokai ne suke saɓon tare da su, ya yanke alaƙa da su har abada, ya canza abokai. Idan wani waje ne ake saɓon yake zuwa, shi ma ya daina zuwa kwata-kwata. To saboda haka wannan zai taimaka masa wajen wannan daina wannan saɓon. Mahimmancin tuba a musulunci, tuba daga zunubi wannan rahama ce daga Allah fa ga bayinsa. Dama ce ga masu saɓo su koma kan hanya ta gaskiya, su tuba ga Allah maɗaukin sarki. Musulunci ya kwaɗaita akan yin tuba da komawa zuwa ga Allah kowane lokaci, hatta a halin da ake cikin tsananin saɓo, mutum ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa aka ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya kunmu ne baki ɗaya, wataƙila kwa samu rabauta. Kullum tuba ake, manzo Allah tuba yake. Aka ce a majalisi sai ya istighfari so 70 ko so 100 a iya zama ɗaya, ko iya zama ɗaya. Kuma wanda shi baya sabo an gafarta masa zunubansa wanda yayi da wanda zai a nan gaba in ma zai yi. Amma sai ya tuba, kullum tuba yake, istighfari, istighfari. Saboda haka taubatan nasuha, tuba na gaskiya, yana goge zunubai wanda suka gabata, sannan yana sanya bawa kaman wanda bai saban ba. Saboda tuba na gaskiya, idan kai taubatan nasuha, to za a yaye ma, za a goge ma zunubanka, ka dawo kaman baka yi shi ba. Shine amfanin tuba na gaskiya kenan. Sannan dukkan wani mujtami, society, gari da ƙasa, a dinga ƙarfafa mutane wajen mai tuba zuwa ga Allah, domin wannan zai taimaka masu saɓon Allah wajen tuba koyaushe a rayuwarsu da kuma koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A ƙarshe, kowane musulmi ya yi kwaɗayi wajen tuba na gaskiya a dukkanin zunubansa da saɓo da yake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi ƙoƙari koyaushe wajen neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukansa. Wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen Allah ya karɓi tubansa.
Wa amma shuzuzul jinsi fa innahu ashaddu tahriman min az-zina fil islam. Wa qad qala la'ana Allahu man amila amala qauma lutin, la'ana Allahu man amila amala qauma lutin, la'ana Allahu man amila amala qaumi lutin. Matsala ya faɗa su uku, Allah ya la'anci wanda yake aikata aiki irin na mutanen annabi Lut. Dalilin wannan aka halakar da ƙasar su, aka juyar da ita, ake musu azaba har tashi alƙiyama dalilin munin abin da suke aikata. Saboda haka a kame. Mazala ya ce man yadmunu li ma baina lahayaihi wa ma baina rukbatayhi admamtu lahu aljanna, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mazala ya ce wa zai lamunce min abin da yake tsakanin gemun nan nasa guda biyu, gashin bakinsa da gemunsa, abin da yake ciki harshensa kenan, zan lamunce masa aljanna, da kuma abin da yake tsakanin cinyoyinsa guda biyu, al'aurarsa kenan. In ka lamunce wannan, ka kiyaye wannan, zaka shiga aljanna. Baka wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Sune wanda li furujihim hafizuna, suke kiyaye farjijjikansu, ba sa zina, ba sa luwaɗi, ba sa lesbian, ba sa wai, illa me ala azwajihim, sai ga matekunsu, kamar da Allah faɗa, sai ga matansu, fa innahum ghayru malumin, domin su ba abin zargi ba ne akan wannan. Fa man ibtaga wara azalika fa ulaika humul adun. Allah ka tsare mu. Duk wanda suka nemi wata hanya ba wannan ba, to yan ta'adda ne, masu sabo ne, wanda yake zina, wanda yake luwaɗi, wanda yake lesbian, wanda yake istimna'i. Fa ulaika humul adun, yan ta'adda ne masu ƙetare iyaka, saboda ba su bi hanyar Allah ba, ba su bi yanda Allah ya halatta musu. Fa ulaika humul aduna. Saboda haka malamai sun ba da wannan fatawar cewa duk wata hanya da za ka zakke ka biya kanka buƙata ba ta hanyar Allah ba, wata Allah ya halatta maka, musulunci ya halatta maka, to wannan zina ne, wannan mai sabo ne, sabawa Allah ne, bai halatta. Mutum ya ta tuba, ya ta ƙoƙarin danne zuciyarsa mai yin wannan ɗin a hankali a hankali. Ko ka san sabon ka riga ka saba da shi, yana da wahalar denawa. To amma in ka ji tsoron Allah ɗin, ka dinga jin muraqaba, ko shine muraqaba ta Abdullah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ka dinga jin cewa Allah fa yana nan, yana tare da kai, yana ganin ka in kai baka ganin sa. Wannan zai sa ka ji tsoron Allah. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubaytuna ma la yarda min al. Suna ɓoye mutane, ba sa ɓoye Allah, alhali yana tare da su. Ko lokacin da suke kwana da niyyar aikata wani abu, Allah ya sani. Saboda haka ka dinga jin cewa Allah yana tare da kai, in za ka yi sabo ga Allah ne yana ganin ka, sai ka ji tsoro, sai ka daina. Sannan wannan zai ƙarfafa maka a hankali a hankali. In shaye-shaye kake, kayan maye kake sha, za mu zo shine darasinmu na gaba nan in Allah ya kai mu sati mai zuwa. To shi ma ragewa ake, wanda yake ba za a ce rana ɗaya an hana shi ba gaba ɗaya. A dinga ragewa, yana sha sau 10 a rana, ko a rage guda biyu ya kuma sha sau 8, ko sai ya koma 7, sai ya koma 5, wata sai a waye gari ya daina. Sabo a hankali a hankali ake daina shi. Ita barna tana zuwa sau ɗaya, amma na a lokaci ɗaya zai iya faruwa. Kamar barna ce yanzu za a rushe wannan masallacin, cikin 'yan mintuna za a rushe shi, amma gina shi fa sai a kwanaki kafin a dawo da shi yanda yake. To barna ita take saurin mai faruwa. Gyara kuma a hankali ake bin sa, a bi shi daki daki, a hankali a hankali, kamar yadda manzo Allah ya gaya wa Mu'azu dan Jabal da zai je wajen mutane ma'abota Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, sai ya ce ka bi abin daki daki, mataki mataki. Matakin farko ka kira su su imani da Allah ma da annabi tukunna, shine matakin farko. Idan suka imani da Allah, suka yarda da Allah, to sai ka gaya musu akwai sallah guda 5 a rana ta farilla, wacce mutum zai yi da safe da rana har zuwa dare dai. To in suka yarda da wannan, suka karɓa, suka amince, sai ka gaya musu akwai sadaka da ake karɓo dukiyoyin daga masu kuɗinsu a mayar da ita zuwa ga talakawan cikinsu. Ba karɓa za a tafi da ita, a cikinsu maƙotansu da 'yan uwansu su za a ba. To sai aka nuna, kaga wannan ya nuna masa mataki mataki kenan. Saboda wanda yake sabo ya dinga ƙoƙarin ragewa a hankali a hankali, yana ragewa yana ragewa, wata ran sai ya daina. To haka ake daina sabo. Amma ka ce ai kai ba za ka iya ba, kayi kayi ka daina, baka daina ba, to wannan lallai ana cikin ban tsoro kenan, zuciyarsa tana cikin ban tsoro.
Da abin da yake halaka da kuma ana ji masa tsoro wanda yake yin sabo baya tuba. Wannan al'amari ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Amma a ringa ƙoƙarin tuba ko yaushe, kada a gajiya, a ringa ƙoƙarin tuba. Allah zai yafe ma insha Allah duk girman sabanka. Za mu takaita insha Allah, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora karatu insha Allah. Shi kuma wannan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu magana akan ilaju mishkilatil khadr wal mukhaddirat, matsala ko maganin matsalar giya da kuma kayan maye insha Allah. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tattauna a wannan ɓangare insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu ka ji kansu, ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomansu. Mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na tsanani da kunci da rashin tsaro da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.